Allah, kada ya zo ya ɗau sifofin Allah ya baiwa annabi. Manzon Allah ya ja kunne ya ce ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Manzon Allah yana jin daɗi ka nasabta shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan mun duba za mu ga babban ni'ima da Allah ya masa ta Isra'i da Mi'raji, zuwa ganin Allah maɗaukakin sarki, zuwa sama. Allah da ya tashi bayanin wannan ni'ima da bawa ya kira manzon Allah, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna haula. Wannan ya gwada mana ashe ta nan za mu koyi girmamawa da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga hadisai nan da dama ingantattu waɗanda suke yin bayani na daraja da falala ta annabi sallallahu alaihi wasallama, da baya buƙatar mutum ya tafi ya ɗauki wani abin da bai inganta ba. Hadisi ya gaya mana manzo Allah ranar tashin alkiyama shine kaɗai yake da almaqamul mahmud, matsayi na abin yabo, domin duka halittu gaba ɗaya za su shiga cikin wani yanayi tun daga na farko har na ƙarshe. Ana neman Allah ya yi magana a yi hisabi. A je gurin annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, je gurin annabi Musa ya ce ba zai iya ba, a je gurin annabi Ibrahim, a je gurin annabi Isa, duka waɗannan annabawa wanda suke da daraja da falala dukkanin su ce ba za su iya ba. Amma ana zuwa gurin manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne nake da wannan matsayi. Amma ka kalli hadisin a ciki ma sai da aka nuna bauta ta annabi ga Allah, dan da ya tafi faɗuwa yayi sujjada gaban Allah, ya ce zan yabi Allah da kalmomin da ni ma a lokacin Allah zai kimsa mun su. Ya ce in na yabi Allah sai Allah ce tashi, roki ceton a baka, roki abin da kake so a baka. Wannan hadisi kadai in ka riƙe shi, in dai zaka faɗi falala da daraja ta manzon Allah, babu inda wannan hadisi bai gwada falala da daraja ta manzon Allah ba. Banda shi ga hadisai nan da dama da manzon Allah yake faɗa na irin tafki da za a bashi ranar tashin alkiyama, na irin mabiya da yake da shi wanda za su shiga aljanna, na irin yadda manzon Allah shi kaɗai zai fara shiga aljanna. Duk wani wanda zai shiga aljanna, annabi ne ko manzo ne, sai manzon Allah ya shiga sannan ya shiga daga baya. Duk daraja je da falala suna nan hadisai ingantattu. Amma me yasa ba za a faɗi wannan ba, sai a dinga ɗora mutane kan abin da yake ba daidai ba? A wannan gabar nake so mu daɗa jaddadawa, abu ne sananne ga duk wanda yake bibiyar karatun ahlus sunna a ko ina yake, in dai yana sauraron malamanmu, yana sauraron darussansu da hudubobinsu, zai ji cewa imaninmu da aƙidarmu girmama annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Duk wanda baya girmama manzon Allah, baya ganin darajarsa, baya ganin ƙimarsa, wannan ba musulmi ba ne. Domin manzon Allah ya fi kowa falala, ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma. Ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhar. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban 'ya'yan adam gaba ɗaya, babu alfahari. Wannan da haka aqidan mu ce abin da muka yi imani da shi. Sai dai girmama manzon Allah zai zama gwargwadon abin da ya zo alqur'ani, gwargwadon abin da ya zo a sunna ingantacciya, ba tare da tatsuniya ba, ba tare da kawo wani abin da bai inganta ba. Wannan kuma wajibi ne kowa ya sani. Babu wani wanda zai tilasta mu a babi na ilimi da karatu ka ce abin da bai inganta ba dan wani ya faɗa bai tabbata ba ko ya saba alkur'ani, ka ce dole sai na faɗa, in ban faɗa haka ba na ci mutunci ko na yi zagi ko ne ɓatanci. Babu wanda ya isa yi wannan. Domin ba idan ya zama na jahilai su za su dinga jan ragama. Dan yanzu an kai wani lokaci da kurin sai mutum ya zo ya hau ma'ana wannan media kurin ya ce ai malam wane ya zagi annabi, ai wane ya ji mutuncin annabi. Shi kuma din jahili ne, bai iya komai ba. Ta yaya kai zaka zama kai kake hukunta masu karatu masu ilimi? Idan har malamai za su lalace zama jahilai, abin da suke so za a gaya musu, abin da ba sa so ko ya tabbata ba za a faɗa ba, ta al'umma ta lalace. Wa man yakunu al-ghurabu lahu dalilan, duk wanda zai zama hankaka ne jagoran shi, to yamurru bihi ala jiya fil kilabi, wata rana zai bi da shi, in dai yana bin shi to wata rana zai kai shi kan mushe ne. Da haka ba a yi lalace wadda malamai za zama wai yau jahilai ne za zo ce wani malam wani abin da ya faɗa ƙarya ne, malam wani abin da ya faɗa cin mutunci ne. Wannan ba yadda za a yi malamai da ɗaliban ilimi su zama jahilai ne suke jin su. Idan ana magana ta ilimi a bawa ma abota ilimi, idan ana magana ta ilimi a bawa ma abota ilimi, kamar yadda komai yana da masanan shi da ma'abotan shi. Wanda ba masanan abin ba in ya zo ya yi magana, to duk mai hankali zai ce a'a baka san wannan abin ba, ka bar wannan sani ya yi magana. To haka ma a addini. Da haka ba zai yiwu ba jahilai zama suna jan ragaman mu, wasu fito suna hayaniya, suna ma'ana korafe korafe, suna zage zage, suna cewa wai an yi batanci ga fiyayyen halitta. Me aka faɗa? Saboda an kore abin da bai tabbata ba, saboda an faɗa abin da bai tabbata ba. Kuma abin takaici su masu wannan maganganun sun bari fa ga wasu can suna ɗauko miyagun abubuwa suna sifata manzo Allah da shi.
Amma saboda shi wannan a tunanin shi ne daidai, wanda duk mai ilimi mai hankali ya ji wannan cin mutuncin annabi ne. Kwanan nan fa wani ya fito yake cewa wannan sama gaba ɗaya kai ne na annabi, ƙasa kafafun annabi ne, duwatsu duka da za a gani a duniya ƙasusuwa na annabi ne, ruwan sama hawaye ne na annabi. Me ya mai da manzon Allah? Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum. Ai akwai hikima da Allah ya sa yayi manzon Allah mutum, akwai hikima da Allah ya sa yayi manzon Allah da hannaye biyu, yayi manzon Allah da halitta da gangar jiki irin ta mutane, har irin abin da yake samun mutane wanda ba na ƙasa yana iya samun annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yakan yi rashin lafiya saboda babu na ƙasa a cikinta, tsarki ne a cikinta kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Me ye hikimar da yasa Allah ya manzon Allah da wannan sura? Dan mu koyi da manzon Allah. Idan yanzu ka ce ƙasa ko sama kan annabi ne, girma manzon Allah kai? Idan da hankali wannan ba shine za a ce batanci ga manzon Allah ba, ko ya ce duk duwatsu kasusuwan manzon Allah ne, me ya mai da manzon Allah? Dimbin ayoyin da suke magana bashariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa da suke nuna wannan bashariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a gefe an kawar da kai ga wannan. Kuma irin waɗannan mutanen su suke ɗora mutane kan shirka, kan nuna cewa to dan in tafiya tafiya to za su da kan shehunnansu da malamansu, sai to ai su ma haka suke. To dan haka daga nan sai mutane su zama in mutum ya mutu aji ana masa irin waccan bauta wanda kuma saba wa Allah da annabi ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu aqida mu babu karama, babu mu'jiza cikin abin da ya saba da alqur'ani da hadisi. Ma annaba suna da mu'jiza, akwai ingantattu suna nan a cikin hadisai ingantattu. Manzo Allah ya sanya hannun shi cikin ruwa, ruwa ya yi albarka, kowa ya sha ya alwala. Hadisai ne ingantattu. Manzo Allah ya ɗauki abinci ya yi addu'a, kowa ya ci abincin ya wadace shi. Sahabin da ya kira manzon Allah gida dan a ci abincin hankalinsa ya tashi. Shi ya je ya ga manzon Allah na jin yunwa, ya ce ya Rasulullah ga abinci na tana da azu. Sai manzon Allah ce kowa ya taho. Ya zo ya ce a matarsa ya zami fa, kowa ya taho. Manzon Allah ce kowa ya taho. Manzon Allah ce ina tukunyar, aka nuna masa sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya buɗe yayi addu'a a ciki, kowa sai da ya ci wannan abincin ya bari. Yana nan a cikin mu'jiza ce ta annabawa. Manzo Allah yana ɗaukan tsakon kwani a ji suna tasbihi. Manzo Allah ya hau kututturen dabino yayi huɗuba. Da aka yi mai mimbari ya bar kututturen, aka ji kututturen yana kuka. Sahabbai sun ji wannan, sai da manzo Allah ya je ya taba shi sannan ya shiru ya samu dangana. Duk wannan ingantattun mu'jizoji ne. Ka faɗi wannan mana, waye zai ja da kai? Dan abu ne tabbatacce, kuma yana nan a cikin littafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Musnad da Imam Ahmad. Amma in ka faɗi abin da bai inganta ba, an ce bai inganta, me matsala a ciki? Idan kana da ja, harka ce ta ilimi. In kana da ja aka ce hadisi kaza bai inganta ba, biyo ta hanyar ilimi ka tabbatar. Wannan tun da can malamai na yi har yanzu. Wani malami zai ce hadisi kaza bai inganta ba, wani ce a ya inganta, me dalili? Ya ce kai dalilin da kawo ba dalili ba ne, saboda kaza da kaza da kaza da kaza, ya ka dalilin shi. Wancan idan ya ji kila yana ta cewa ya sake yi, ba wanda ya taɓa lissafa wannan cikin ƙaryata manzon Allah. Domin ilimi ne, daga nan gaskiya za ta fito, dan duka abubuwa ne da suke akan mizani da ma'auni. Amma ba lokacin da kurin wani zai ce shi an faɗa abin da bai mai daɗi ba, zai je kai kuka gurin gwamnati, zai tara mutane a yi zanga-zanga. In wannan ne ba wanda bai iya ba. In wannan ne a kwashi mutane a yi zanga-zanga, ba wanda bai iya ba. Akwai wanda ma zama jira suke a kira su ma a ce za a fita, a bashi 500 ko 1000 ya haula ya tafi. To amma ba wannan ne zai ka zaman lafiya ba. Abin da zai ka zaman lafiya, abin da aka faɗa ilimi ne. Shin wannan abin da aka faɗa haka ne? Kawo littafi. Bayanin da mallam yayi fa malamai gabanin shi sun yi, ba shine farkon wanda ya fara yi ba. Amma a juya magana, a juya ta a ce wai ba a girmama manzon Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne girmama shi. Duk wanda baya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba musulmi ba ne, kuma ba aiki ba ne na musulmi. Dan haka idan har za a yaƙi batanci ga annabi, a yaƙi munanan hadisai wanda suke zuwa da munanan abubuwa da kuma karamomi na ƙarya da abubuwan da aka faɗa a cikin munanan littattafai wanda suke Allah takar da mutane, su mai da shehu Allah, su mai da wani cewa shi ma yana da matsayi irin na manzan Allah, bal ma yana da matsayi irin na Allah. Duk ba yanzu muna ji ba waƙoƙi, ka ji waƙa tana ɗauke da wahdatul wujud, ana mai da komai abu ɗaya ne, a ce sannan rasulullahi daga kai komai ya fita. Wannan menene? Wahdatul wujud ne. Daga shi manzo Allah komai ya fita, wahdatul wujud ne. Daga nan kuma a gangara ƙarshe a ce to shi ma kuma komai daga Allah ne, shi ma daga Allah ne. Sai a dawo ana cewa komai Allah, ga sanan suna yawo. Duk ina waɗannan littafai da suke ɗauke wannan, me yasa ba za a fito a nuna cewa waɗannan su ne matsala al'umma ba? Dan ana ɗora al'umma kan abin da ba ingantacce ba. Kuma abin takaici, kwanan nan fa ake ta rikici kan cewa ahlus sunna suna cewa ba wani salati da yafi salatin da manzo Allah ya koyar falala.
Wasu sun ce a'a, namu waɗanda malaman mu suka zo da shi ya fi wancan falala. Har sun kai suna inkarin a masalatin da duk duniya sama da sahabban manzon Allah 20 da wani abu suka rawaito shi daga manzon Allah, kuma an yi littafi ya fi 100 kan bayanin falala da salati na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma malamai sun tabbatar da wannan salati. Amma yau wani ya fito yana kore shi ma, yana cewa bai ma yadda da shi ba, salatin da mahaifinsa yake ko salatin da shehunsa yake ko salatin da wani ya zo ya fi wanda manzon Allah ya zo da shi. Kuma wanda kake ja da shi, kai kana cewa na manzon Allah ya fi shi, yana cewa wancan ya fi. Kuma yau wai shine yake cewa wai kai baka girma manzon Allah. Ina girma manzon Allah? Ka fifita abin da manzon Allah ya zo da shi aka. Idan ya zama sahabbai za su ga manzon Allah yana yin abu na ɗabi'a ta ɗan adam, ba a babin addini ba, amma saboda manzon Allah ya za su yi koyi da shi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga manzon Allah yana cin kabewa a cikin abinci, ya ce ni ma tun daga ranar nake son kabewa a cikin abinci. Kaga yana bibiya, halitta ce, wani baya son kaza, wani yana son kaza, amma tun da ya ga manzon Allah yana yi, manzon Allah ya ɗau zobe ya sa hannu, sahabbai duk suka ɗauka suka sa ba tare da sun tambaya ba. Manzo Allah ya cire yar, suka cire suka yar. Ana sallah da takalmi, manzo Allah ya cire, duk suka cire. Aka gama sallah, manzo Allah ce me yasa kuka cire? Suka ce mun ga ka cire. Kurin amsa da suka ba, mun ga ka cire. Manzo Allah ce to ni mala'ika ya ga akwai kazanta a cikin nawa, in ɗayan ku ya zo masallaci ya duba takalminsa, in ba najasa yi sallah da shi. To ana ta fama wannan fa su ne haƙiƙanin masu son manzon Allah da za a yi koyi da su. To ga yadda suke, amma yau kana ja da wani, kana salatin da manzo Allah ya kore shi ya bi, yana cewa a'a ba shi yafi ba, bal ma yana cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Ta ya za yi mas'alar da malamai sama da shekara 700 800 sun yi bayanin ta a ilmance, sun faɗi wajahi menene yasa aka ce kamar sallaita ala Ibrahim. Ibn al-Qayyim mafi karanci yayi magana akai, me yasa aka ce Allah kai manzo Allah salati kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim, dan a nuna na Annabi Ibrahim ya fi ne. Yace a'a, malamai suka yi ta ka bayani cikin mafi kyan bayani da aka yi, aka ce zuriya Annabi Ibrahim annabawa ne a cikinta, Annabi Ismail, Annabi Yusuf, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, annabi kaza, annabawa ne da yawa a cikinta. Sai aka ce to salatin Allah da kai wa Annabi Ibrahim da alinsa gaba ɗaya kai wa manzon Allah da alinsa. A iyalan manzon Allah banda shi babu wani annabi. Kenan duk salatin da aka Annabi Yusuf, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, duka wannan salatin ayi wa manzon Allah shi. Kaga ana nuna na manzon Allah zai fi na Annabi Ibrahim din. Mafi cikin amsoshin da malamai suka bayar, ba wai an ce kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim ba ne dan a nuna Annabi Ibrahim ya fi. Amma yau wani ya zo bisa jahilci na cewa ai ba ma inda Allah ya ce wa Annabi salati. To in kai baka sani ba a cikin Alkur'ani, ai gashi nan me salati, ai malamai sun yi bayani me ake nufi da salati na Allah. Ba ma annabi ba, Allah ce huwa allazi yusalli alaikum, kuma mu'mini Allah yana muku salati. To kuma ka zo ka ce wai duk Qur'ani babu inda ka fi. Sannan in ka dama anas salati shine yabo da Allah zai wa bawa. To a Alqur'ani gurare nawa Allah ya yi ba Annabi Ibrahim, gurare nawa Allah ya tabbatar da aminci da albarka gare shi? Shi wannan ba salati ba ne. To kuma duk ajiye wannan, kana nuna mana baka yi imani da hadisi ba kenan. Dan ko da Alqur'ani babu, tunda manzon Allah ya nuna an yi wa Annabi Ibrahim salati, to mun sam'an wa ta'a, mun sallama, ba ma ja, bare ma ga ayoyi da suka tabbatar da abin da manzo Allah ya faɗa. To irin waɗannan fa jahilan da suke taɓanna a cikin al'umma su ne yau suke ta kuzuzuwa suna zuga jahilai wai an taɓa mutuncin annabi saboda bambancin aƙida, saboda ƙiyayya, saboda nasu yayi taɓar gaza. An yi ijma'i lokacin da nasu ya taɓa gaza, ai gaba ɗaya muka ijma'i cewa da ƴan ɗariƙun da ƴan waye duk aka ijma'i cewa abin da yake faɗa ƙarya ne. Shi magana yake ɗaukowa ya yaɓa, ya ce kuma Bukhari ne ya kawo, ya ce an yi manzan Allah auren da ya yi kaza ne, ga nan ba ta hadisi da zai faɗa a Bukhari. Me ya aibi, me ya laifi mutumin da ya ce ma hadisi nan ba ta kaza a Bukhari, auren da manzan Allah ya kaza ne, haka aka faɗa a Bukhari, ka ɗauko ka ce buɗo min, me ya laifi a ciki? Kuma ya gaza buɗowa, kuma duk duniya ta san babu wannan. Amma mu duk wanda yake tantama kan abin da Malam Lawan ya faɗa, ya kirawo mu, ya kirawo shi, ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duka abin da ya faɗa a ciki akwai malaman da suka faɗa, Imamu Shaukani cikin Faidul Qadir da wasu daga Ibn Nadim, duk sun yi wannan maganganu, hatta magana kace duka sun ce wannan abu bai tabbata ba. In kai ka ce ya tabbata ba matsala ba ne, faɗi dalilanka. Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, faɗi dalilanka. Ilimi ne, idan ka bar dalilai wanda ya gamsu ya bika, wanda bai gamsu bai ce bai inganta ba. Amma kadiyar ba ta haka ba ta da hankali. Da haka muna jaddadawa hukuma, mu ba ma buƙatar tashin hankali, kuma ba ma kira da ai tashin hankali, kuma ba ma goyon bayan tashin hankali, domin duk wanda ya san tashin hankali to ba zai fatan ya same shi a cikin al'ummarsa ba.
Da haka wannan abu kadiya da wasu jahilai suka taso da ita, ba abin da zai warware ta sai adalci. Masu mulki su sani, addini yana tabbata da mulki yana tabbata da adalci. Ko da kafiri ne yake mulki, in dai zai tsaya ga adalci, to mulkin su zai zauna. Yana kuma gushewa da zalunci. Idan har ana tantama wannan abu, a zo a baje littattafai, a buɗa, a karanta baki, a ja baki, a fassara. Idan mutum yana shakka, shi ya ja kuma ya fassara. Ai shi ilimi ba dorudo ba ne, abu ne a fili. In kai baka sani ba, wancan ya sani. In ni ban sani ba, wancan ya sani. A ja bakin, ka ce wannan hadisi bai inganta, me dalilanka? Wane da wane da wane suka faɗa. Ka ce kaza bai inganta, ya inganta, kai me dalilanka? Wane da wane ya faɗa. Iyakaci in aka zube dalilan, in ma baka gamsu da na ban gamsu da naka ba, mun yi abin a ilmance, kowa kuma sai ya je ya riƙe tunda yana da salafa akai. In ya so wanda ya gamsu da wannan ya bi, wanda bai gamsu wancan mas'ala ba mas'ala bace ta zuga jahilai, ta tunzura su. Domin in ba zaman lafiya a gari, ba wanda zai ji daɗi, ba wani wanda zai ji daɗi. Kowace aƙida kake, kowane addini kake kai, in ba zaman lafiya ba za ka ji daɗi ba. Da haka muna jaddada goyon bayan mu ga zaman lafiya. Muna ƙara maimaitawa, mu al'umma ce da muke kira zuwa kwantar da hankali, muke kira zuwa ga zaman lafiya. Amma a gefe guda kuma ba wani jahili da ya isa mu daina faɗar abin da muka yi imani da shi. Ba wani wanda ya isa mu daina faɗar abin da muka yi da ilimi ne. Za mu faɗa. In kai kana ganin ba ilimi ba ne, kai ma zo ka fito da ilimin ka yi bayani, ba wanda ya hana ka. Amma zagi, cin mutunci da ɓaci, wannan kuma ba tafarki ba ne na da'awa, ba sunna bace. Ko mu ne muke mi, ko ma waye yake, wannan ba daidai ba ne. Ba a cin mutuncin mutum ko a zage shi dan ya saba maka a ra'ayi ko ya saba maka a fahimta. Faɗi fahimtar ka da duk abin da kake tare da shi da dalilanka, shi ma ya faɗi tashi. Amma duk wani abu na tashin hankali ba ma goyon baya a kai. Kuma har gobe muna jaddadawa, musamman ni ina nan akan bakata, duk wanda zai je ya nakalta daga gare ni, kullum ina cewa in akwai wani abu da nake sa ran Allah zai kai ni aljanna da shi, shine zama da muke da Abdul Jabbar. Ina maimaita, inda wani abin da nake sa ran Allah zai bani aljanna saboda shi, shine kare matsayin manzon Allah da ni da hadisan manzon Allah a gaban wancan mutumi da yake ruguza hadisan manzon Allah. So har yau ina nan, abin da yake batanci ne, kuma in duk za su juya baya, ni wallahi ina tare da cewa batanci ne, ban janye ba. Amma wannan abin da aka yi na ilimi ne, duk wanda kuma yake da ilimi ya kawo, amma ba magana ce ta tashin hankali ba. Kuma duk wanda ya taɓa mutuncin annabi, kowaye, ba wani wanda zaka saura goyi bayan shi, don manzo Allah yana sama da kowa. Wannan aqida mu ce, manzo Allah yana sama da kowa. Duk wani wanda zai faɗi sabanin wannan, ko dai ƙarya yake mana ko son zuciya yake faɗa, amma manzon Allah ya fi kowa. Nan idan muka zo kan mimbarin nan, daga Alqur'ani sai hadisi sai maganganun magabata. Qur'ani, hadisi, maganganun magabata. Hudu ban mun ka aya, to za mu ka hadisi, za kuma mu ka maganganun magabata. Duka tun da aka buɗe masallacin nan, na ba da ƙalubale kowa ya je ɗau kowace huɗu ba ya je, in na ka aya sai na ka hadisi tare da ita, sannan in biyo da maganganun magabata. Da haka al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi, mal ilmu nasbaka lil khilafi jahalatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya a kasan mu gaba ɗaya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah wanda ya nufi wannan al'umma da sharri, Allah ka mayar da sharrin zuwa gare shi. Allah wanda ya nufi wannan al'umma ga sharri, Allah ka mayar da sharrin zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki, ka dora mu akan gaskiya, ka ba mu ikon gaskiya. Allah ka ba mu ikon aiki da gaskiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tashe mu tare da annaba da siddiqai da shahidai da salihan bayi. Ya ku yan uwa, mi salati ga fiyayyen halitta, manzan Allah, manzan rahma. Hakika Allah ya umarce mu da yi wa annabin shi salati. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda yi min salati dai, Allah zai mai 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.